نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Laraba, yau 2 ga watan Jumada Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1438, wanda kuma yake daidai da 1 ga watan biyu, ga watan uku, miladiya ta 2018. A wannan majalisi namu na mako-mako wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilu Sayyib min Alkalim Tayyib, wallafar babban malamin nan Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 52 a cikin wannan littafi. A gabanin nan akwai dan uwa da muke karatu da shi a nan ko da yaushe, Malam Kabiru, mahaifinsa ya rasu ranar Litinin da ta wuce. Sauraka musa shi a addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, ya masa rahama, ya ji kansa, ya kyautata makwancinsa, ya yalwata masa shi, ya alkinta abin da ya bari na zurriya, ya ba su juriyar haƙuri. Kamar yadda ko muke ta dan uwa Dr. Najib Awwal ya yi defense ɗinsa a jiya, saboda haka na PhD ɗinsa, digirinsa na biyu, kuma ya samu kyakkyawan sakamako da duk aka yaba. San yanzu ma an yi wasiyar cewa ita abin da ya rubuta, project ɗin nasa, thesis ɗin nasa, an yi wasiyar cewa a buga shi. Muna masa fatan alkhairi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da shi, ya amfanar da al'umma da iliminsa. Kuma kamar da kuka sani, Dr. Najib Awwal abin da ya karanta shine abin da na karanta, wato abu ɗaya muka yi karatu ɗaya iri ɗaya muka yi da shi. Shi ma tsangayar ilimin hadisi ya a can, kuma a masters ɗinsa abin da ya rubutu a kansa shine hadisi. Sannan yanzu ma a PhD ɗinsa abin da ya rubutu a kansa shine hadisi. Saboda haka a cikin harkar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tsundum. Allah subhanahu wata'ala ya masa gamo da katar. Za mu tashi akan arrabi'atu wal arba'un, fa'ida ta 44, ko fa'ida ta 44 daga cikin fawaidu zikiri, amfanin ambatan Allah subhanahu wata'ala. Malam ya ce anna dhikra ra'su shukri, fama shakara Allah ta'ala man lam yadhkurhu. Ci ambatan Allah shine ƙololuwar godiyar Allah. Wanda duk bai gode wa Allah ba, to ba zai ambace shi ba. Wato idan ana maganar godiya ga Allah subhanahu wata'ala, to mafi ƙololuwar godiya ga Allah subhanahu wata'ala shine ka ambace shi, ka tuna shi, ka tuna ni'imar da ya yi maka a koda yaushe, wajen yi masa biyayya da yi masa da'a, wajen barin abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana ka aikata shi. Wannan ita ce ƙololuwar godiyar Allah subhanahu wata'ala. Wanda duk kaga baya, wato baya gode wa Allah, baya ambatan Allah, to wannan baya gode wa Allah. Wanda duk Allah subhanahu wata'ala ya masa ni'ima kowace iri, ya kasance baya ambatan Allah subhanahu wata'ala cikin lamuransa, to wannan babu godiyar Allah tare da shi. Wa zakara al-Baihaqi an Zaid ibn Aslam anna Musa alayhi salam qala: ya Rabbi, qad an'amta alayya kathiran, fadullani ala an ashkuraka kathiran. Al-Baihaqi, Abubakar al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala, ya ambata ko ya kawo a cikin littafinsa Shu'abul Iman, ya kawo daga Zaid ibn Aslam. Zaid ibn Aslam tabi'i ne cikin tabi'ai, mutumin Madina. Yake cewa Musa alayhi salam, wato annabi Musa, kala ya ce: ya Rabbi, ya Ubangijina, qad an'amta alayya kathiran, kayi min ni'imomi masu yawa, fadullani ala an ashkuraka kathiran, ka nuna min yadda zan gode maka da yawa.
Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Annabi Musa alaihi salam ni'imomi da yawa. Ya masa ni'ima lokacin da aka haife shi, ya tsirar da shi, ya kuɓutar da shi daga jabarutin Fir'auna yayin da yake kashe yara ƙanana. Ubangiji ya kuɓutar da shi daga wannan. Sannan ya masa ni'ima lokacin da ya dawo da shi wurin mahaifiyarsa, ita ce ta ci gaba da shayar da shi. Ya yi masa ni'ima lokacin da ya kashe wato ƙibɗi, abin nan ƙibɗi, lokacin da yake rikici da Isra'ili, ya kashe shi, kuma Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da shi. Nan ma ya zo Madiyana, nan ma Allah subhanahu wataala ya haɗa shi da wani bawan Allah dattijo na ƙwarai, ya zauna a ƙarƙashinsa, ya masa ƙwadago, kuma ya aura masa ‘yarsa wacce take ya ce mai kirki, mace ce mai kirki, mai kunya, mai kamun kai. Sannan kuma ya Allah subhanahu wataala ya bashi annabci, ta ce mafi ƙololuwar ni'imar da ya masa. Saboda Allah ya masa ni'imomi da yawa. Shi yasa a wani guri yake cewa qala rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin. Ya ce ya ubangiji na, ko dan ni'imomin da kai mun, ba zan taɓa zama mai taimakawa masu laifi ba. To kaga ya ce bima an'amta alayya, inda ya ce wa laqad mananna alayka marratan ukhra, lace mun sake maka mai baiwa, wato ni'ima, a wani karo na daban. To lokacin da Allah subhanahu wataala ya bashi annabci, ya umarce shi da ya abin nan, lokacin da Allah subhanahu wataala ya bashi annabci, ya buƙaci Allah subhanahu wataala ya haɗa shi da ɗan uwansa Haruna. Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathiran innaka kunta bina basira. Kaga a nan ya roki Allah subhanahu wataala da ya sanya ɗan uwansa Haruna ya zama mataimakinsa, wanda zai dafa masa a cikin wannan aiki da Allah ya ɗora masa na isar da manzanci zuwa ga Fir'auna. To ƙarshe yake cewa kai nusabbihaka kathiran, ya ubangiji, dan mu maka tasbihi da yawa, wa nadhkuraka kathiran, mu ambace ka da yawa. To shi kansa Annabi Musa alaihi salam ya ambaci ambatan Allah da yawa a cikin abin da zai yi wa Allah a matsayin godiya bisa ga ni'imomin da ya masa. Shi yasa Allah subhanahu wataala bayan ya ainihin nuna masa ganinsa da ido ɓaro-ɓaro a duniya ba zai yiwu ba, sai ce da shi qala ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Allah subhanahu wataala ya ce wa Annabi Musa, na zaɓe ka, inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, na zaɓe ka, na fifita ka akan mutane ta hanyar baka manzanci na da kuma magana da kai da na yi. Don haka ka riƙe gam abin da na baka, sannan ka zama cikin masu godiya. Don haka Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi Musa alaihi salam ya zama cikin masu godiya. Kuma Annabi Musa alaihi salam dama ya alkawarin shi zai ambaci Allah da yawa shi da ɗan uwansa, wanda wannan shine kuma ra'asu shukri, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa, shine kololuwar abin da zai dan adam zai yi na godewa Allah subhanahu wataala. To shine a nan Zaid ibn Aslam yana kawo wannan, amma da gani ka san wannan yana daga cikin abubuwan da aka samu hikayoyi daga Banu Isra'il, wato abin da ake cewa Isra'iliyat, wanda Zaid ibn Aslam tabi'i ne. Don haka kaga ba yadda za a yi ruwaya kai tsaye daga Annabi Musa alaihi salam. In Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai faɗi wani abu akan Annabi Musa, domin shi ana masa wahayi. Amma a zamanin wannan babu wani wanda zai faɗi wani abu akan Annabi Musa sai abin da zai karanta a cikin littattafan Banu Isra'ila, wanda ana tare da su, ana zaune da su a Madina. Don haka koyuwar Zaid ibn Aslam ya karanta wannan magana ne a cikin littattafan Banu Isra'il, ahlul kitabi, Yahudawa waɗanda suke zaune a Madina. Don haka ya ci gaba da ambatansa akan wani abu ne da bai saba wa abin da ya zo a cikin Alkur'ani ba, wanda yana daga cikin abin da aka yi halaccin a ambace shi, cewa haddithu an bani Isra'ila wala haraj, wa irin wannan yana daga ciki. Ya ce ya rabbi qad an'amta alayya kathiran fadullani ala an azkuraka an ashkuraka kathiran. Qala uzkurni kathiran. Sai ya ce da shi ka ambace ni da yawa. Fa idza zakartani kathiran faqad shakartani kathiran. In ka ambace ni da yawa to ka gode min da yawa. Wa idza nasitani faqad kafartani. In kuma ka manta da ni to ka bitilce mun. Saboda ka ambatan Allah subhanahu wataala alama ce da take nuna cewa bawa yana tuna ni'imar da Allah subhanahu wataala ya masa, yana gode masa. Wa qad dhakara al-Baihaqi wa aidan fi kitab Shu'ab al-Iman an Abdullah bin Salam Qala qala Musa alayhi salam. Haka nan Baihaqi a cikin dai wannan littafi na Shu'abul Iman ya kawo wata ruwaya irin wannan, ita kuma daga Abdullahi bin Salam. San Abdullahi bin Salam Isra'ili ne, shi da ban Yahudi ne musulunta, yana daga cikin ahbarul Yahud bil Madina, tana cikin malaman Yahudawa a Madina. Saboda haka daman can shi ya karanta abinda yake cikin littattafan Yahudawa, don haka babu mamaki dan an ruwaito irin wannan daga wajensa. Yake cewa Annabi Musa alaihi salam ya ce, ya Rabbi, ya Ubangijina, mashukuru alladhi yanbaghi laka, wace godiya ce ta dace ai maka? Fa auha Allah ta'ala ilaihi, sai Allah ya yi masa wahayi, Allah ya zala lisanuka ratban min dhikrillah, yace kada harshen ka ya gushe yana danye shatab da ambatan Allah. Kaga wannan yana daga cikin wasicin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa wannan al'umma, cewa ɗayan mu kada ya gushe harshensa ɗanye shatab da ambatan Allah, wato ya zama mai ambatan Allah a cikin dukkan yanayinsa, a cikin dukkan yanayinsa ya kasance mai tuna Allah, mai ambatan Allah da harshensa. Ambatan Allah da harshe wani ɓangare ne daga cikin ɓangarorin ambatan Allah subhanahu wataala. Kamar yadda muka sani, ambatan Allah yana kasancewa da zuciya da harshe da kuma gaɓoɓi, wato da zuciya da harshe da gaɓoɓi. To amma shi ambatan Allah da harshe baya zama ambatan Allah na gaske har sai ya haɗa alaƙa da ambatan Allah da zuciya. Wato sai mutum ya kasance yayin da harshensa yake juyawa, zuciyarsa tana halarto abin da harshen yake tofawa. Amma in ya kasance kawai baki ne yake motsi, amma zuciya tana gafale, wato tana rafkane, bai ba san me yake furtawa da bakinsa ba, to wannan ba ambatan Allah yake ba fil haqiqati. Allah subhanahu wataala yana duba abin da ya taso daga zuciya ne, don ita ce ma'auni, ita ce ma'auni na komai da mutum zai yi, abin da ya can zuciyar da shi ake aunawa. To idan ya kasance abin da yake cikin zuciyar gafala ce tsantsanta, ko ko a tunanin wani abu ne na duniya, amma harshen kuma yana juya wasu kalmomi na ambatan Allah da shi ma bai san yana faɗar su ba, to wannan baya karɓuwa a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu risaluka ratban bi dhikrillah, ba yana nufin harshenka kadai ya ta juyawa ba, zuciyarka kuma tana gafale. Domin in zuciyar mutum ta gafala, to ya shiga cikin wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina. In har zuciya ta gafala, to wannan an samu tasgaro mai girma. Hatta addu'a tana cikin ambatan Allah, to ko ita ana san yayin da kake yin addu'ar, zuciyarka ta riƙa kudirce abin da kake faɗa, ka riƙa sanin me ma kake faɗa. Shi yasa duk addu'a da zaka koya kana yi da harshen Larabci, to yi ƙoƙari a gaya maka ma'anarta, ka san cewa me kake roƙo, waɗanne kalmomi kake amfani da su na yaban Allah, na jinjina ga Ubangiji subhanahu wata'ala, waɗanne kalmomi ne kake amfani da su na tawassuli zuwa ga ka samu biyan buƙatarka a gurin Ubangiji. To wannan yana taimakawa wajen a karɓi addu'arka, domin shine abin da ake kira hudurul qalb, wato zuciyarka ta halarto lokacin da kake addu'a. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da Al-Hakim ya rawaito a Mustadrak cewa ku roƙi Allah wa antum muqina bil ijaba, wa alamu anna Allah la yaqbalu du'a kulli qalbin min kulli qalbin ghafilin lahin. Ku roƙi Allah kuna da sakankan cewa Allah zai ansa muku, to kuna jin yaƙinin Allah zai ansa muku. Kada ka riƙa roƙon Allah kawai kana yi 50-50, ko ya karɓa ko bai karɓa ba, kai daidai, tunda an ce a jaraba bari ka jaraba. Wannan baya da amfani, baya da amfani. Ka roƙi Allah kana jin 100% cewa Ubangiji zai ansa maka. Sannan ya ce ku sani kuma Allah baya karɓar addu'ar da ta fito daga zuciyar da take rabkananniya, zuciyar da take gafalalliya rabkananniya. Menene ma'anar gafalalliya rabkananniya? Shine bai san ma abin da yake faɗa ba, zuciyar ba ta ma fahimtar abin da yake faɗa. Saboda haka lisanuka an yakuna la yazala lisanuka ratban min dhikrillah, ana nufin harshenka ya dace da zuciyarka. Qala ya rab inni akunu ala halin ujilluka an adhkuraka fiha. Ce ya Ubangiji, Annabi Musa ya ce ya Ubangiji, nakan kasance a cikin wani yanayi da nake ganin girmanka na in ambace ka a cikinta, a cikin yanayin. To nakan samu kaina a yanayin da nake jin girman Ka a ce na ambace ka a cikin wannan yanayin. Kala, ya ce, wa mahiya, wanne yanayi ne? Kala akunu junuban, shi nakan zamo mai janaba. Irin wannan wa mahiya dan kawai ya bayyana abin da, amma Allah ai ba abin da bai sani ba. Allah bai san me a ransa ba, me yake son faɗa ya sani. Amma ya tambaye shi wa mahiya dan dai a fito da abin da yake so ya faɗa. Amma Allah subhanahu wataala ya san komai. Qala akunu junuban aw ala al-gha'iti wa idha bultu, lokacin da nake janaba ko lokacin da nake ba haya ko lokacin da na yi bawali. To kaga duk wannan wani yanayi ne na rashin tsarki. Faqala, sai ya ce, wa in kana, ko da hakan ne ma. Qala ya rab, ya ce ya ubangiji, fama aqulu, to me zan ce? Qala taqulu, sai ya ce ka ce, subhanaka wa bihamdika wa jannibni al-adha wa subhanaka wa bihamdika faqini al-adha. Tsarki ya tabbata gare ka tare da gode maka, ka nisantar da ni kazanta. Tsarki ya tabbata gare ka tare da godiya da yabo gare ka, ka tsare ni daga kazanta ko daga cuta. To wannan shi ma kamar yadda kuka gani, abin nan ruwaya ce mu'dala ko tana cikin Isra'iliyat. Ba zai yiwu ka gina hukunci a kanta ba. Ba zai yiwu ba mu ɗauki hukunci akan ya halatta lokacin cikin wannan halayen guda biyu ko guda uku, janaba ko ba haya ko bawali, ka faɗi waɗannan. Saboda me? Saboda wannan in ma ya inganta to shari'a ce da ba tamu ba. Muna buƙatar mu samu wani abin da ya mara mata baya a cikin shari'ar mu kafin ta zama shari'ar mu. Kuma ba daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fito kai tsaye ba, bare mu ce Annabi ne ya faɗa kuma yayi shiru bai kawo gyara a ciki ba. An fahimta? In ko kula wannan Abdullahi bin Salam sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, farkon al'amari ba Yahude ne cikin malaman Yahudawa a Madina. Daga baya ya musulunta, ya zama cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka shi kuma kaga zai karanta wani abin da ya karanto a cikin littafin zai riƙa faɗa, tunda bai ga wani abu da ya ci karo da namu na musulunci ba. To kaga ba zai yi daidai da abin da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa da kansa ba. Da yau ce aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Annabi Musa ya ce, to kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam kat abin da ya faɗa gaskiya ne, ba ma ko shakka. Annabi Musa ya faɗa ɗin, da bai faɗa ba Annabi ba zai ce ya faɗa ba. Saboda haka ba za mu kira wannan abin cikin Isra'iliyat ba. Annabi wahayi ake masa, ba karatu yake a cikin littafin Yahudawa ba, bare a ce ana ya karanto. Sabanin wanda yake ba shi ba cikin sahabbansa, ballantana kuma wanda da can cikin malaman Yahudawa yake musulunta. To don haka wannan subhanaka wa bihamdika wa jannibna al-adha, kakkaje ka ɗauke shi a matsayin zikiri, ka ce ka samu zikiri da za ka riƙa yi. A'a, sai ka jira har ka ji shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yayi. Amma dai a nan abin da shi malam yasa ya kawo wannan, kuma gabaninsa malamai da suka ambaci wannan suka ambata, sun ambace shi ne don su nuna cewa ambatan Allah subhanahu wata'ala yana daga cikin godewa Allah. Wannan shine kawai buƙatar, ba wai ana son a koyar da kai waɗannan kalmomin ne ba wanda suka zo a ƙarshen hadisi. Ana so ne a tabbatar maka da cewa ambatan Allah shine ƙololuwar godiya ga Allah, wanda shine abin da shi Ibn Qayyim din yake so ya tabbatar. Don farko ya ce mashukrul ladhi yanbaghi, wannan shine mahallin shahid. To shine sai malam ya ce qultu, anan Ibn al-Qayyim sai ya ce to ga maganar kuma da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu ji tayi daidai da wannan ko ta saba masa. Qalat Aishatu radiyallahu ta'ala anha, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yadhkuru Allah ta'ala ala kulli ahyanihi. Aisha radiyallahu ta'ala anha tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambatan Allah a dukkan yanayinsa, wato a kowane yanayi yake yakan zamo mai ambatan Allah. In ko kula wannan yayi daidai da wancan abin nan, waccan ruwaya ta Abdullah bin Salam wanda ya jingina ta zuwa ga Annabi Musa alaihi salam, da shi ma an nuna masa ya ambaci Allah a kowane yanayi, ya ce wa in kana, koda a cikin halin janabar kake, koda a cikin halin ga'idi kake ba haya, koda a cikin Halin abin nan rashin ɗahara kake saboda bawali. To nan ma sai ta ce ya dul abin nan yazkurullah ala kulli ahyani. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya kashi mu'allaqan bi sigati at-tamrid, ya ce wa yuzkaru an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu har zuwa ƙarshe. To amma Imam Muslim ya fitar da shi a cikin littafin sa ingantacce, sannan ashabu sunan Abu Dawud, Tirmidhi da Ibn Majah sun rawaito wannan hadisin, yana cikin Musnad Imam Ahmad, hadisi ne tabbatacce. Malam ya ce walam tastathni halatan min halihi, min halatan, min halatin ko min halihi ne ya yake a wajenka mai jan baki. Walam tastathni halatan min halatin ne ko min eh ni na nasa nake so naka yawwa ya fi dace ba min halihi ba, yadda yake nima ana halatan min halihi, amma kamata ya zama walan tastasni halatan min hala, bata togace wani hali banda wani hali ba, bata ce ga wani hali da yake ambatan Allah a ciki ba, ga wani hali kuma da baya ambatan Allah a ciki, sai ta ala kulli ahyanihi. Saboda haka kaga yana nuna ambatan Allah ko da yaushe yake ciki. Ce wa hadha yadullu ala annahu kana yadhkuru rabbahu ta'ala fi hali taharatihi wa janabatihi. Sai ta ce, sai Ibn Qayyim ya ce to kun ga wannan yana nuna mana cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama yana ambatan Allah a cikin halin tsarkinsa, tsahararsa da kuma halin janabarsa. Wa amma fi halin takhalli, amma lokacin da yake halin biyan buƙata, wato halin ba haya ko bawali, falam yakun yushahiduhu ahadun yahki anhu, to ai babu wanda yake ganin sa a lokacin balle ya ba da labari. An fahimta? Hai ita na Aisha a lokacin ai ba za ta gan shi ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam idan kharaja ila al-gha'it ab'ada madhhab, ab'ada fil madhhab, kamar yadda zo a hadisi. Annabi zai fita ba haya sai yayi nisa, sai yayi nisa, ba kusa yake tsayawa inda wani zai hango shi ba. Saboda haka kaga a nan a wannan yanayin ba wanda zai ce ya ga Annabi yana ambatan Allah ko baya ambatan Allah. Walakin shara'a li ummatihi min al-azkari qabla at-takhalli wa ba'dahu. Amma abin da aka sani, Annabi ya shar'anta wa al'ummarsa abin da za su faɗa na zikiri kafin su shiga ba haya ko bawali, wato kafin su shiga ba haya ko bayan sun fito, kafin mutum ya shiga ban ɗaki ko bayan ya fito ga abin da zai faɗa. Annabi ya shar'anta al'ummarsa abin da za su faɗa. Ma yadullu ala mazidi li'tina'i bizikr wa annahu la yukhillu bihi ko la yukhallu bihi, duk ɗaya ne, wa annahu la yukhallu bihi inda qada'i al-haja wa ba'da, kamar yadda yake a wajenka. Wanda wannan yana nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna muhimmancin zikiri ko da yaushe. Akwai abin da yake nuna mana ƙarin bawa zikiri muhimmanci, kuma bai kamata a yi sakaci ko a yi watsi da zikiri ba lokacin da ake biyan buƙata ko bayan abin nan inda qada'il hajati wa ba'daha, lokacin da za a biya buƙata to lokacin da za a shiga ko bayan an gama. Wa kadhalika shara'a li ummatihi min adh-dhikri inda al-jima'i, haka nan ya shar'antawa al'ummarsa abin da za su faɗa lokacin saduwa da iyali. An ya qula ahaduhum, ɗayan su ya ce bismillah Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytana ma razaqtana. Ce bismillah, da sunan Allah, ya Allah ka nisantar da shaiɗan daga gare mu, kuma ka jannibna shaitan, ka nisantar da mu daga shaiɗan, kuma ka nisantar da shaiɗan daga abin da ka azurta mu, wato ka nufi azurta mu da shi na haihuwa. To kaga wani hadisi ne sahihi, yana cikin sahihaini, yana cikin Sahih Bukhari wa Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci abin da mutum zai ambata na ambatan Allah a daidai wannan lokacin. Wa amma dhikru inda nafsi qada'il hajati, to amma ambatan Allah a yayin da mutum yake cikin biyan buƙata, ba kafin biyan bukatan ba, ba kuma bayan biyan bukatan ba, yayin da yake cikin biyan buƙata, wa jima'il ahl, ko kuma lokacin da yake saduwa da iyalinsa a daidai tsakiyar lokacin, fala raiba annahu la yukrahu bil qalbi. To a nan ma babu ko shakka ba a karhanta ambatan Allah da zuci ba, ba da harshe ba, da zuci. Ce ya riƙa tuna ni'imar Allah subhanahu wataala da ya masa. Li'annahu la budda liqalbihi min dhikrin, saboda dole zuciyarsa za ta riƙa tuno wani abu, ta tuno Allah subhanahu wata'ala.
Wala yumkinuhu sarfu qalbihi an dhikri man huwa ahabbu shay'in ilayhi. Bai iya kuma hana zuciyarsa ta tuno abin da ya fi so, yayin da ya kasance abin da ya fi so a gurinsa shine Allah. Allah ya zama shine mafi soyuwa a gurinsa, to bai iya cewa ga wani yanayi da yake ciki zai taushe zuciyarsa ya danne ta taƙi tuno abin da ya fi so, ba zai yiwu ba. Zai riƙa tuno Allah hatta irin wannan lokaci. To kaga wannan tuna Allah da zai a wannan lokacin ai shine zikrul qalbi din, shine ambatan Allah din. Don haka a wannan yanayi mutum yana ambatan Allah da zuciyarsa, hatta a halatul abin nan qada'ul haja, lokacin da yake cikin biyan bukatarsa, tuna ni'imar Allah da ya yi masa, da tuna girman Allah, da tuna wannan duk yana cikin ambatan Allah, kuma ba zai iya danna zuciyarsa ba ya hana ta. A wannan lokaci a ce ka shiga banɗaki, amma kana shiga banɗaki ka manta da Allah, ba zai yiwu ba in dai kai mumini ne a ce ka manta da Allah dan kana cikin banɗaki, musamman a ce irin ka shiga a matsadin nan, kana cikin wani yanayi duk gumi ya keto maka, kana tsugunawa farko da zaka fara tunawa ka ce alhamdulillah a zuciyarka. Musamman a kasuwa ka rasa banɗaki da kyar ka samu, to kaga ai wannan a wannan yanayi ai zaka ga girman ni'imar Ubangiji. To a ce a lokacin kakka tuno Allah, ina ba zai yiwu ba. Saboda haka shi yasa ya ce labudda, abu ne da babu makawa. Falau kullifa alqalbu nisyanuhu, law kullifa alqalbu nisyanahu lakana taklifan bil muhal. Da za a ce a daidai lokacin a dora maka nauyin ka manta da Allah, to an dora maka abin da ba zai yiwu ba. An dora maka abin da yake muhal, mustahil, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kama qala alqa'ilu, kamar yadda mai faɗa yake cewa yuradu min alqalbi nisyanukum wa ta'aba at-tiba'u 'ala an-naqili. Shi ana son zuciya ta manta da ku, wato yana magana da wasu masoyansa ko wata masosiyarsa, ana so wai sai zuciya ta manta da ku. Shi ai bai yiwa mutumin da ya saba da wata ɗabi'a kuma a ce canza ta, ai ba zai yiwu ba. Ya saba wa ta'aba at-tiba'u 'ala an-naqili, an-naqili min tabi'ati ila tabi'a, min 'adati ila 'ada, wani abu ne mai wahalar gaske. Ce to ni wani al'ada ta ce in so ku in tuna ku ko da yaushe, to kuma a zo a ce yau in bar tuna ku, ce ba zai yiwu ba. An fahimta? To haka nan a ce mutum ya bar tuna Allah bayan ya san Allah, ya san girman Allah, ya san ni'imomin da Allah ya masa, saboda yana cikin wani yanayi kai ya tuno shi a zuciyarsa, wannan an dora masa abin da ba zai yiwu ba, sai dai ai haƙuri, ba zai yiwu ba. Shi yasa malamai suka tattauna game da ambatan Allah subhanahu wataala a cikin yanayin rashin ɗahara, sawa'un yana tare da alhadathul akbar ko al-asghar. Tun yayi ƙaramin kari ne, babban kari ne kamar janaba, ko mace mai haila ko mai jinin biki, ko kuma ƙaramin kari ne kamar mutum yayi bawali ko kuma yayi bacci alwala shi ta kare. To shin zai ambaci Allah ko ba zai ambaci Allah a nan ba? To malamai sun yi magana dangane da mutumin da yake da janaba, da mutumin da yake mai bawali, da wanda yake ga'idi. Wasu sun ce babu komai don ya ambaci Allah, wasu kuma sun karhanta masa ambatan Allah a irin wannan lokaci, amma ba su haramta ba. Wato da zai ambaci Allah bai yi zunubi ba, bai yi laifi ba, amma da ya fi kamata ya kasance cikin ɗahara. To cikin tabi'ai akwai wanda suke da wannan ra'ayi, cikin sahabbai akwai wanda suke da wannan ra'ayi kamar Abdullahi dan Abbas. Akwai wanda suke ganin babu komai a kowane yanayi, yana sawa'un cikin janaba yake, cikin yayi bawali ne ko yayi ba haya bai yi alwala ba, sai zai iya ambatan Allah. Ce ba makaruhi ba ne, suka ce zai iya ambatan Allah. Ciki akwai Abdullahi ibn Amr ibn al-As, a cikin tabi'ai akwai irin su Ata ibn Abi Rabah, irin su Al-Hasan al-Basri, Muhammad ibn Sirin, su Ibrahim an-Nakhai. Wasu daga cikin tabi'ai suna ganin babu wani abu, ba makaruhi ba ne. Wanda suke cewa makaruhi ne, hujjar su shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Al-Muhajir ibn Qunfuz da yake cikin Sunan Abi Dawud da Ibn Majah, yake cewa na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama yana bawli, yace assalamu alaikum, yace bai ansa mun sallama ta ba sai da ya gama alwala. Sai da ya gama alwala ya abin sai ce wa alaikumus salam. To suka ce jinkirta amsa sallamarsa da yayi yana nuna Ya fi kamata ka ambaci Allah lokacin da cikin ɗahara. Shi yasa Annabi ya jinkirta bashi ansa, don cikin ansan da zai bashi akwai ambatan Allah. Shi ne assalam. Assalamu ismu min asma'illah, suna daga cikin sunayen Allah. To ya ambaci suna daga cikin sunayen Allah ba shi da alwala, yana ganin babu kamala a ciki, don haka sai ya jinkirta ambatan Allah. Akwai hadisin Abil Jaham, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi bawali, shi kuma ya masa sallama, bai ansa masa sallama ba sai da ya taimama, sai da ya taimama sannan ya ansa masa sallama. Ya ce ina akrahu an azkura Allah ala ghairi tahara, ce inni akrahu an azkura Allah ala ghairi tahara, ce ina kyamar ko bana jin ina son ambaci Allah ba cikin halin tahara, tsarki ba. To waɗannan hadisan su suka sa wasu ganin cewa kamala shine ambatan Allah cikin halin tsarki, amma su ma ba su ce zunubi kai ba yayin da ka ambaci Allah cikin abin nan. Amma ambatan Allah da ya shafi na zuciya, halarto da Ubangiji da tuno ni'imominsa da tuno girmansa, wannan ba zai yiwu ba ga mumini a ce akwai wani hali da zai shiga ciki ya manta da Allah, ba zai yiwu ba. Don haka kaga suna magana ne akan zikirul lisan, ambatan Allah da harshe. Zaka ce mutum yana da janaba ko yana ba haya ko wani abu, ya yi atishawa, zai ce alhamdulillah, zai faɗa alhamdulillah. Kaga alhamdulillah akwai ambatan Allah a ciki. To sai masu cewa makaruni suka ce a'a, ya bari kai ya ambata a daidai lokacin. Wanda suka ce ba makaruhi ba ne suka ce ba wani abu ya ambaci Allah, ba wani abu da ya ambaci Allah hatta a cikin wannan yanayin. Ubangiji subhanahu wata'ala yana da girman da a su kuma waɗancan suna ganin girman Allah ya kamata ya sa ka a ambace shi a cikin wannan yanayi. Kowanne ku yana ganin girman Allah ne zai sa yake hujja da shi. Masu cewa a ambaci Allah suna ga girmansa ya fi ƙarfin a ce akwai wani lokaci da ba za ka iya ambatansa ba. Su kuma masu cewa ka a ambaci Allah suna cewa girman Allah ya fi ƙarfin ka ambace shi a daidai wannan lokacin. Saboda ka kowanne girmama Allah ya yi nufi, ya yi niyya, ba wanda ya yi niyyar ƙasa da haka. To shi yasa ya ce wa amma dhikru bil lisani ala hadhihi al hala falaysa mimma shuri'a lana. Ambatan Allah da harshe a cikin wannan yanayin, wato yanayin da mutum yake na abin nan, na halat takhalli, yana ga'idi ko yana bawali ko yana saduwa da iyalinsa, suka ce to ambatan Allah a cikin wannan, a daidai wannan lokacin baya daga cikin abin da aka shar'anta mana. Wala nadabana ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama kira mu zuwa ga wannan aibin ba, bai nuna mana yinsa daidai ne ba. Wala nuqila an ahadin min as-sahabati radiyallahu anhu, kuma ba a samu daga cikin sahabbai wanda yake ambatan Allah a cikin daidai irin wannan yanayin ba. Wa qala Abdullah ibn Abi al-Hudhayl: inna Allah ta'ala la yuhibbu an yuzkara fi as-suqi. Abdullah ibn Abi al-Hudhayl ce Allah subhanahu wa ta'ala yana son a ambace shi a kasuwa. Wa yuhibbu an yuzkara ala kulli hal, yana son ambace shi a kowane yanayi, illa alal khala, sai lokacin da mutum yake da ba haya ko bawli, to yake bayan gida. Malam ya ce wa yakfi fi hadhihi al hal, a halin da mutum yake cikin bayan gida ko yake cikin bawli ko ga'idi, abin da zai ishe shi, ya ishe shi a wannan lokaci, istisharul haya'i, jin kunyar Ubangiji a zuciyarsa, wal muraqaba, ya riƙa jin Allah yana ganin sa, yana sane da abin da yake ciki, to ya riƙa jin wannan alansa. Wan ni'mati alaihi, wan ni'mati alaihi, ay istish'arin ni'mati alaihi fi hadhihi hala, ya riƙa jin ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi masa a wannan yanayi. Wato wannan yana daga cikin shi kansa zikirin ne, a daidai lokacin mutum ya riƙa jin kunyar Allah, ya riƙa jin Allah yana ganin sa, yana sane da halin da yake ciki, ya riƙa jin cewa wannan abin da yake ciki wata ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah. To wannan kansa mala ya ce ya ishe shi ya zama zikiri. Wa hiya min ajalli dhikri, ya ce yana daga cikin manyan zikirruka ma, ka riƙa tuno, wato ka riƙa jin Allah cewa yana ganin ka, yana sane da halin da kake ciki, kana jin kunyar Ubangiji, kana jin ni'imar da kake ciki a wannan yanayi. Yace yana daga cikin manyan Manyan zikiri ga Allah subhanahu wataala. Fa zikru kulli halin bi hasabi ma yaliqu biha. Haka kowane zikiri a kowane yanayi yana gwargwadon yadda ya dace da wannan yanayin ne. Saboda haka akwai inda za ka yi zikiri da harshenka da gaɓoɓinka yayin da kake sallah. Sallah ta haɗa zikiri da harshe da gaɓoɓi da zuciya duka. Gaɓoɓinka ɗin nan da kake da tsayuwa da ruku'u da sujjada, wannan jujjuya gaɓoɓin da kake a cikin sallah zikiri suke wa Allah subhanahu wataala. Sannan karatun Qur'ani zikiri ne. In ka tashi kabarbari da kake yi yayin tafiya ruku'u ko dagowa daga sujjada ko tafiya sujjada zikiri ne. Tahiya da zaka yi zikiri ne. Abinda zaka faɗa a sujjada ko a ruku'u zikiri ne. Sannan ga abinda kake halartowa na khushu'i da nutsuwa a cikin zuciyarka shi ma zikiri ne. Saboda kaga dukkan wani nau'i na zikiri ya tattara a cikin sallah. Shi yasa Allah ce wa aqimis salata li zikri. Saboda mafi girman yanayin zikiri da babu zikiri da kai shine sallah. Dukkan wani nau'in zikiri akwai shi a cikin sallah. Haka kaga yanayin sallah yanayi ne da ya tattari dukkan wannan yanayi na zikiri. Lokacin da kake azumi, shi kansa azumi zikiri ne. Domin a lokacin da kake azumi kana tuna wata ni'imar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi maka, ta shi ya baka ci da sha da lafiya. A yanzu kake fahimtar ni'imar ci da sha a wajenka. Yayin da aka ce ɗan dakata daga fuduwa alfijir zuwa faɗo, a lokacin zaka iya tuna ni'imar da take cikin ruwan sanyi, zaka iya ni'imar da take cikin abinci mai daɗi. Yayin da ka ji yunwar, ai zaka tuno akwai ni'ima a ciki. Wannan zikiri ne, zikiri ne. Saboda haka a kowane abu akwai zikiri bi hasabihi. Ko wanda za a yi talbiya a ɗaga murya kamar masu hajji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju al'ajju wasajju. Cikakkiyar hajji ita ce hajjin da mai ita yake ɗaga murya yana labbaik Allahumma labbaik. Ya ɗaga murya shine alhajj. Wasajj kuma ya zubar da jini, wato ya yanka na hadaya. Ina masu zuwa su ce za su yi hajji amma ba sa son su yi hadaya, su yi ifradi sai su gudu, su je su ce za su yi na Aisha, su ma za su yi kiyasi da abin. Annabi ce alhajju al'ajju wasajju. Al'ajju shine daga murya ana labbaika ɗin nan. Sannan asajju shine zubar da jini yayin da ake yanka. To wannan duk suna cikin zikiri, amma wani zikiri ne da ya dace da wannan gurin. Da zarar aka gama hajji shikenan wannan talbiyar za ta yanki, ba za ka dawo iyafot ba kuma mun ka sauka aji ku alhazai kuma ku ta labbaika labbaika an gama. Ba za ka ce za ka taho nan kana labbaika ba. So wannan ba ta dace da yanzu wannan gurin da kake ba. Shi yasa ya ce kowane hali akwai zikirinsa da ya dace da shi. Wallahi bi hadhihi alhal at-taqannu bi thawb alhaya'i min Allah ta'ala. Ce abin da ya dace na zikirin Allah a wannan yanayi, yana maganar yanayin takhalli, ka amanta, yana maganar yanayin keɓantuwa domin biyan buƙata ko keɓantuwa domin saduwa da iyali. Ya ce to abin da ake buƙata ya dace na zikiri a wannan yanayi at-taqannu bi thawbil haya'i min Allah ta'ala. Ka sa tufar, wato ka sa tufar kunya ta Ubangiji, ka rufe fuskarka da ita. Kunyar Ubangiji ta rufe maka fuskarka a wannan lokacin shi ya dace. Wa ijlalihi, da ganin girmansa, wa zikri ni'matihi alaihi, da kuma tuna ni'imar da Ubangiji ya maka cikin wannan yanayi, wa ihsanihi ilaihi fi ikhraj hadha al'adu al-mu'dhi lahu, ya kuma ka tuna irin kyautatawar da Ubangiji ya maka har ya baka damar da zaka fitar da wannan babban makiyin naka wanda yake cutar da zai cutar da kai a cikin ka in ka bar shi. An fahimci wa yake nufi. Allazi law baqiya fihi laqatalahu, babban makiyinsa din na cikinsa da ya Allah ya bar masa shi a cikinsa sai ya kashe shi. Kana jin baya ta ki fita, Allah kiyaye. Ko bawali ya riƙe tun ya kasa yadda zai yi. To inda Ubangiji subhanahu wataala zai riƙe wannan, to sai ka ga an ce mutum ya rasu, menene? Ai ya samu usrul bauli. Ashe ka tsuguna kai ba haya, ka tsuguna kai fitsari ba karaman ni'ima bace Ubangiji yake maka. Da yawa ana wucewa ta wannan ni'ima ba a tuna ta.
Ba a tuna ta. Lokacin da al-Samnun al-Muhib, wani mai jin san Allah subhanahu wata'ala, wani cikin irin sufaye az-zuhad, masu gujin duniya, masu jin su sun kai kololuwa wajen son Allah, ba sa jin komai a ransu sai san Allah subhanahu wata'ala. Akwai san da yake cewa walaysa li fi siwaka hazzun fa kaifa ma shi'ta fabtalini. Yake irin wannan wato cika baki, yake cewa ni ya Ubangiji banda kai bana neman wani abu, kai kawai nake nema. Don haka duk abin da kaga dama ka jarrabe ni da shi, ka jarrabe ni da shi. Wato duk bala'in da zaka isa mun ka samu, ni dai in dai na yarda ka na gama. Shikenan sai aka jarrabe shi da fitsarin sai ya ji fitsari, tunda zai dole zai sha ruwa da ya ji fitsari, ya je tsuguna bai fito ba. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sati ɗaya, ai an shiga bala'i. Sai ya riƙa gudu, yana bi, yana yawo, yana bin makarantun allo na yara, yana cewa ku taya ba uban kuɗin nan makaryaci addu'a, ku taya na addu'a, uban kuɗin nan ni makaryaci, ku taya na addu'a, Allah ya sauƙi da yi wa Allah kai ƙarya. To gashi ya jarrabe shi da abin nan, sati biyu duk ya kiɗime. To shi yasa ba ka taryo wa kanka bala'i wai kai dan kana jin ka shirya. Allah ba a masa haka. Ka ji cewa kai ka shirya duk abin da zai faru ya faru. A'a, Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa la tatamannaw liqa al'adu fa idza laqitumuhum fasbiru. Kada ku riƙa fatan Allah ya hada ku da abokan faɗan ku. Walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqahu faqad ra'aytumuhu. Da kafin ku ga mutuwa sun kuke a zo a zo. Ni wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe, sama da ƙasa, ko rufin gidanka ne zai haɗe da kai, ai bala'i, bare sama da ƙasa. To shi yasa ake cewa bawa da yadda yake jin ƙarfin imaninsa, to ya tsoraci infisahul azima, shine wannan abin da yake ji a ransa zai iya, sai lokacin ya zo kuma ya ji ba zai iya ba. Ka jira idan abin ya zo, a nan ne za a gane. Shi yasa ya ce fa idza laqitumuhum fasbutu ko fasbiru, idan kun haɗu da su to sai ku jajirce, ku yi haƙuri. Amma kada ku riƙa cewa Allah ka yaƙi ko Allah kaza kaza kaza, a'a, ku daina wannan, baya da kyau. To shine ya ce da kyautatawar da ya masa, ya riƙa tuna kyautatawar da ya masa, da ya ba shi damar fitar da wannan maƙiyin nashi mai cutar da shi, wanda zai cutar da shi, da zai tsawa a zama a cikinsa, laqatalahu, da ya kashe shi. Fa ni'matu fi taysiri khurujihi kan ni'mati fi taghadhi bihi. To ni'imar da take cikin sauƙaƙe maka fitarsa daidai take da ni'imar ka same shi ka ci. Ni'imar ci din fitarsa ma ni'ima ce da take daidai da ni'imar ka samu ka ci. Wa kana Ali ibn Abi Talib idza kharaja min al-khala'i masaha batnahu wa qala ya laha ni'matun law ya'lamu an-nasu qadraha. Sayyidina Ali ya kasance idan ya fito daga bahaya sai ya shafa cikinsa ya ce kai, wannan ni'ima da girma take, da a ce mutane sun san girmanta, sun san darajarta. Wato ka shiga ba haya ka yi ta lafiya ka fito, babban ni'ima ce, ce da mutane sun san girmanta da sun gode wa Allah subhanahu wataala akan ta. To wannan abin da Sayyidina Ali yake yi zikiri ne. Kun ga bai ce komai ba, amma maganar da ya faɗa istisharu ni'matillahi ta'ala alaihi cikin fi wannan hala. To yayin da yake cikin tsuguno din ya riƙa tuna wannan fa ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangiji, to ambatan Allah yake. Saboda ladan masu ambatan Allah yake samu. Wa kana ba'd as-salaf yaqulu alhamdulillahi alladhi adhaqani ladhatahu wa abqa fiyya manfa'atahu wa adhhaba anni madarratahu. Wani daga cikin magabata yana cewa na gode wa Allah wanda ya ɗanɗana min daɗinsa, wato daɗin abinci, har idan na ci zan ji ɗanɗanansa. Wannan ma ni'ima ce. Ko wanda zai ci abincin amma ba ɗanɗano, duk daɗin abinci sai an zare masa ido, an matsa masa ba ya ci, yana ci wani ma yana kakarin amai, shi ba jin daɗinsa. Kai a gabansa so kake yi ya ci, kai ma kana sha'awar da za a baka ka ci za ka ci, amma shi yana kakarin amai zai zubar. Allah ya cire masa san abin.
To kai ya sa maka wannan kana ci ka ji daɗin abin. Wa abqa fiya manfa'atahu, kuma ya wanzan min da amfaninsa, wato ya ci abincin, abin da zai amfane shi a jikin abincin ya tafi gurin zai masa amfani. Sannan wa azhaba anni madarratahu, ya kawar min da abin da zai cutar da ni, wanda ba zai masa amfani ba Ubangiji ya tattara shi ya zuba, ya ba shi damar fitar da shi. To wannan ni'ima ce. Wannan Ibnu Abi Shayba ya kawo wannan a cikin musannaf nashi, amma ya kawo shi daga Al'awwam cewa yana cewa huddistu anna Nuhan, wato yadda ya ce ba'du salaf, abinda na same shi ba maganar magabata bace irin wace ba'du salaf ana nufin sahabbai ko tabi'ai, amma magana ce wacce Ibnu Abi Shayba ya kata a musannaf, an kuma jingina ta zuwa ga Annabi Nuhu alaihi salam. Saboda haka wannan shi ma yana daga cikin Isra'iliyat, yana daga cikin Isra'iliyat. Amma Ibn al-Qayyim ya kashi dan ma'anar da ta kunsa kawai, inda aka samu tangarda da yace ba'du salaf, da ce ayi wa yahki ba'du salaf anna Nuhan qala, to da zai fi. Wa kadhalika dhikruhu hal al-jima'i, dhikruhu hadhihi an-ni'mati allati manna biha alayhi. Hakanan ambatan Allah a yayin saduwa da iyali shine ya riƙa tuna ni'imar da Ubangiji ya yi masa anan. Wa hiya min ajalli ni'amid dunya, wannan yana da cikin manya-manyan ni'imomin duniya. Fa idza zakara ni'matallahi ta'ala alaihi biha, idan ya tuna ni'imar Allah da ya yi masa da wannan ni'imar da yake ciki, haja min qalbihi ha'iju shukri, to abin da ke motsa godiya a zuciyarsa sai ya motsa shi, abin da zai motsa shi ya gode wa Allah a cikin zuciyarsa sai ya motsa shi. Fa dhikru ra'su shukri, ce to haka ambatan Allah shine kololuwar godiya ga Allah. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam li Mu'adh, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa Mu'adh, Mu'adh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu, ce wallahi ya Mu'adh inni la uhibbuka, ce wallahi, annabi ce wallahi ya Mu'adh ina son ka. Fala tansa an taqula dubura kulli salatin, kada ka manta a bayan kowace sallah ka ce Allahumma a'inni ala dhikrika, ya Allah ka taimake ni bisa ambatanka, wa shukrika da gode maka, wa husni ibadatika da kyakkyawar bauta gare ka. Wannan hadisi ne sahihi, yana cikin Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Musnad Imam Ahmad. Hadisi ne tabbatacce da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Mu'az, ya rantsuwa ce wallahi inni uhibbuka. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa, yace idan ka ɗayan ku yana son ɗan uwansa to ya saya ya gaya masa yana son sa. Idza ahabba ahadukum akahu falyukhbirhu, idan ɗayan ku yana son ɗayan uwansa to ya gaya masa yana son sa. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin wani tabbaka wannan, ce wallahi ya Mu'az inni la uhibbuka, ce wallahi ya Mu'az ina son ka. Wato babu falala da ta kai wannan, babu dace da ya kai irin wannan. Annabi ya ce ina son ka, shi kenan ka gama. Almar'u ma'a man ahabba, shi wannan ya gama. Mu'az ibn Jabal yana daga cikin manyan malaman sahabbai, a cikin manyan sahabbai. Hadisai sun zo na falalarsa cewa ranar gobe kiyama shi zai ja zugar malamai. Saboda haka malamai da za su zo a ranar gobe kiyama duk suna ba cikin tawagarsa. To tawaga tawaga afwajan, to tawagar malamai shugabanta shine Mu'az ibn Jabal. Ya rasu shekarunsa ba fi 34 ko da biyar ba, cikin sahabban da suka mutu da wuri-wuri. Amma yana da cikin waɗanda kuma suka cika da ilimi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin waɗanda masu wa'azi da Annabi ke turawa, ko shine ya tura ina? Yaman. Ce falyakun awwala ma tad'uhum ilai shahadatu Allah ilaha illallah. Bayan ya gama ya bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, sai koma Sham, sai koma Sham da zama can Dimashq, can ya rasu. To Annabi ya taɓa faɗa masa, wallahi Mu'azu ina son ka, fala tansa an taqula dubura kulli salah. Wannan shi zai nuna maka girman zikirin da aka koya masa.
Annabi kafin ya koya masa zikirin sai da ya masa rantsuwa yana son sa, dan soyayyar da yake masa ga zikiri ma mai muhimmanci zai bashi. Saboda haka kaga wannan an baka asirin abin sosai. Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Wannan yana daga cikin abin da ake so ka faɗa bayan ka gama sallah. Da zarar ka gama sallah, to yana daga cikin azkar na dubur kulli sallah. Shi kamar da annabi ce bayan kowace sallah, ce ya Ubangiji ka taimaka min bisa ambatanka da gode maka da kyakkyawar ibada gare ka. Fa jama'a baina dhikri wa shukri, aka hada ambatan Allah da godiya a cikin wannan hadisin. Kama jama'a subhanahu wa ta'ala bainahuma, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya hada su fi qaulihi ta'ala cikin fadarsa, fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Ku ambace ni zan ambace ku, kuma ku gode min, kada kuma ku butulce min. Fa dhikru wa shukru jima'u sa'adati wal falah. Don haka ambatan Allah da godiyar Allah shine matattarar arziki da kuma samun rabauta. To da yake so ya zama ya samu sa'ida duniya da lahira, ya samu rabauta a lahira, to ya kasance cikin masu ambatan Allah. Idan ya zama cikin masu ambatan Allah, to ya zama cikin masu godiyar Allah subhanahu wataala. Godiyar Allah kuma subhanahu wataala ita take sa Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara wa mutum falalarsa, ya ƙara masa ni'imarsa. Allah subhanahu wataala ka sa mu cikin masu ambatan ka da yawa, masu godewa ni'imominka. Abinda muka faɗa na daidai Ubangiji ya ba mu lada, wanda muka yi da kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.